Insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. An saka bikinsu inda suka tattara tare da komawa garinsu domin yanzu babu mai hana su rawan gaban hantsi. Haɗeja bayan dogon lokaci wasu abubuwan sun faru. Wasu sun bayyana akan idanuwar jama'ar gidan Saratu, musamman Lantana wacce Alam ya tsayawa a teku aka tura shi ƙasar waje. Yana dawo aka ƙara mishi matsayi tare da mai da shi Kaduna. Tsahiyan tana nan ana buga zawarci tare da fatan mijin Sidra da sake ta. Ta zo su yi zawarci tare sannan ta yi mishi abin da zai aure ta. Sauran 'yan matan sun kama gabansu, ita ce dai take zaune tana jiran a sako Sidra. Mubarak ma yayi aure wanda Adam ya mishi komai na auren. Sannan duk ƙarshen wata yana zuwa ya gaida dangin mamanta tare da su kansu dangin su. Haka zai musu 19 na arziki. Haihuwar da ta yi ma ya ƙi gaya musu ne saboda matsalar da aka samu, amma ya yi alƙawarin tana 40 zai kai ta Haɗeja da Kano. Sannan ya ƙarasa abin da yake sabar ƙasar. Bayan kwana 2 ya samu alƙalin suka yi magana sosai, sannan ya cika shi da kuɗi kafin ya saka hannu aka sake su. Yayin da ta koma kamar kuturwa, ita kuma Hajiya Sarayya ba ta mun ba ta sai dai tana kumburi. Faruk da Ali kuwa suna kai su gidan suka samu babu kowa, duk sun tashi zuwa sabon gidan da Alim ya gina musu. Da haka su kaɗai ne a gidan, sai suka zama kamar wasu karnuka, kullum zaka ji su gurnani da faɗa ko kaji suna ihu ga suna. Wannan abin da suke ya mai gadin su ya gudu abin shi, abinci ko da ƙyar aka sami mai musu girki, kansu kamar za ta kwance zunzurutun tashin hankali. Tun ranar da ya kawo Nadira bata kuma fita ko waje ba, asali ma wani irin baki fatar ta yi tare da yankewar gashin kanta. A hankali gabanta da duwawanta suka shiga wasu irin maruru suna fashewa. Sai dai kaga tsutsa a wannan yanayin da ke ya zuba kuɗi zai yi siyasa bai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. Hauka ta yi tuburan babu kuma bai taɓa tausaya mata ba, haka zai yi abin da ya yi niyya daga nan ya juya ta ya biya buƙatar shi. Yana zarewa haka za ta yi ta fesa bayan gari saboda baya tsayuwa. A can ko mahaifinta da ya ji sauƙi bai kai ƙarar Alhaji Abubakar ba, abin da ya shine sanyawa ana mai saukar Alkur'ani. Yar shi ta dawo gare su. Kawai shine buƙatar shi, shi kuma Alhaji Abubakar ya bar shi da mahaliccin da ya halicce shi. Amma idan ya tana cewa ita ɗaya ce tal da shi sai ya ji ya fashe da kuka. Da yake Allah ba a zalimin sarki ba ne, sai gashi Alhaji Abubakar ya haɗu da wani mugun hatsari wanda ya zo daidai da samun damar tsayawa takarar sanata da yake nema. Amma babu halin saboda gabaki ɗaya ya ɗauke wuta tun daga kafar shi na hagu zuwa cinyar shi aka yanke. Wani irin yanayi na sakayyar Allah ne ya faɗa mishi, domin ko da zaka faɗa ba ganewa zaka yi ba. Gidan da ya ijiye Nadira ya kama da wuta, da kyar aka fitar da ita asibiti aka nufa da ita ta dafe sosai. Duk wani abin da ya yi mata yana nan a tare da ita, domin haƙƙin aure ba wasa ba ne. Da haka iyayenta da suka samu labarin babu yadda ya suka iya, dole suke buƙatar tsayawa a kanta. Yaranta da Alhaji Abubakar mahaifinta ya je ya kwaso mata su, sannan ya ci gaba da kula da ita, shi ma yana jinyar kanshi. Bayan wata 2 da kanshi ya kai na Haɗeja, jikin innar muharraba yake yi, bakinta bai fasa faɗar Hajiya Sidra ba. Hajiya sama Hajiya kasa, wato idan rana ya fito tafin hannu bai karewa. Zugar da Allah ya nufa da tara, ko ana mazura ana shawo sai yayi. Kowa ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, nashi ko wutar ba za ta kama ba. Mai rabon ganin baɗi ko ana muzura ana shaho sai ya kai, kowa ya tuna da bara bai ji daɗin bana ba. A yadda kowa ya so Sidra ta yi kaskantaccen rayuwa, sai gashi ita ce ta zamar masa inuwar gajimare da duk wanda ya so sanyin ita ce. Ga ta dai bata wuce shekara 19 ba, amma zanen kaddarar ta ya faɗaɗa mata da yawa. Ya kuma bata damar karantar halin rayuwa, ta kuma fahimci girma da Allah ya bata. Yarinyar ta taso cikin kunci da rayuwa, yau ita ce take ɗauke da wasu kyawawan halayyar da kowa yake ƙaunar zama da ita. Yanayin rayuwar ta ya sanya shi kanshi mijinta yana kunyar ta da girmama ta. Ta zame mishi garkuwa a koda yaushe yana tare da ita, baya iya tuna kowa da komai idan har ladabi da biyayya tare da uzuri zai baka miji babu boka babu malam. Kallon cikin yanayi cikin natsuwa da cikin wata 5 da ya fito sosai yana tuƙi, ta nutsu akan doya da kwai tana ci tana lumshe idanuwanta tare da bashi wani tsohon labari. Dariya yi sannan ya ce, ni ba za ki kashe ni da labarin ƙanzon kurege ba. Ba ki tashi bani labarin ba sai da kika samu doya da kwai. Gyara mishi kai ta yi tare da cewa da baka tsaya na baka labarin ba oho. Cikin tumbinki insha Allah yau ni ma zan cika mararki. Wallahi ba ni da lafiya, ta faɗa tare da matsa kwallar karya. Kar ki damu, na san da haka shi yasa zan taɓa ni jikokin warke. Rayuwa ta yi musu daɗi musamman da ya riƙe ta da amana. Sai ya ga zakanyar shi ba ta da matsala idan ya cire rashin wayewa, wanda Sidra ta fi ta sosai. Sun isa gidan lafiya, Sidra da su Hajiya sun tarbe su lafiya cikin kulawa aka shiga ba Saratu kamar su lashe ta. Tunda Alim ya dawo ba su zama shi da Alim kullum suna cikin zirga-zirga saboda kasuwancin su da ya kuma faɗaɗa shi. Ya kuma ƙara da buɗe manyan kasuwar zamani a Dutse wanda ya zuba ma'aikata inda ya wakilta Mujahid da Mahmud. Bala da Isa akan komai, sannan ya ci gaba da tattara wasu abubuwan. Ya mika wa Alim takarda shida na riban abbansu, sannan ya kuma haɗa mishi da wasu manyan kadarorin momi tunda ta ce ba za ta koma ba, za ta zauna a gurin Amir ɗin.
Sannan ya ce mishi, na gama nawa, kai kuma sai ka ɗauka akan naka. Insha Allah za ka same ni mai riƙon amana da adalci. Bayan wata 5 lokacin har Saratu ta haihu, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa kamar ubanta, da yake duka ma suke da juna, don haka tana kama da Amilin ma. Abin mamaki, ranar suna kawai na ji Sidratul ya saka mata. Ranar na yi kuka tare da jin daɗi a raina, don haka da sauri muka fita mall da Daddy. Muka je muka ci katon akwati na takwara da kuma Saratu, aka yi suna lafiya aka tashi. An so canza mu da suna, ana kiranta da Kairat, na ce a bar mana sunan mu haka. Bayan kwana ko me muka bar ƙasar baki ɗaya, mu bakwai muka koma US baki ɗaya. Muhammad Ashi da Asid tare da Abdulsamad, sai ni wa yara na tare da Nani. Ita ma Saratu an ɗauke mata Nani. Muna dawowa abin da ya fara yi shine tattara takardu na aka wurga na makaranta, wato jami'a a nan Washington DC, tare da Ashik Asid kan makarantar sojoji ya nufa. Ni da Ashik kuma muka nufi makarantar law, Abdulsamad kuma ya nufi makarantar likitoci. Yaran Nani da Hajiya wacce muka taho da ita, don ta ce ba za ta zama a wurin Alim yana hararar ta ba. Zunzurutun ta yi mishi faɗa ya bar matar shi ta yi 42, shine ya ce wa wannan sai mutanen farko irin mijinta su ne za su iya wannan jihadin. Bayan shekara 5 shiru muke ji. Na tafiya bikin gama makarantar mu wanda ya samu halartar su Amin da 'yan uwa da abokan arziki. Na saka kayan a gaba ina zub da kwalla ba don koyon ba sai dan yaushe na gwada kayan nan ya shige ni. Ko sati 2 ba a yi ba, amma yau na zo zan saka wai ya ki shiga na, kuma anko muka yi dukkan mu. Daga Najeriya aka mana ɗinkin aka kawo, shigowa ya zuba wa kayan idanu yana murmushi. Ta yanzu dan Allah kaya an taɓa yin haka ne, mutum ya ɗinka ku zai saka a ranar farin ciki kuma shi kaɗan. Da alamu dai na cika iska. Ɗaukar kayan ne na wurga mishi ina kuka, a rungume ne ta baya yana faɗin, yanzu banda abinki ta ya zan ci gaba da zama haka babu ci gaba? Tun wancan mantsin na ce kina da ciki kika ce a'a, na san da haka ne. Shi yasa na gaya miki, dan Allah kar ki damu, dama tun da na zo na ga kayan sun ki shigar ki na miki wani bazata. Riƙo hannunta ya saka nufi falon shi, wani shegen gawan ta gani, bata san lokacin da ta yi wani tsalle ta rungume shi ba, tana ihu tare da godiya. Sake gangame shi tana godiya domin ta kowane ɓangare mijinta ya biya ta. Shi ya taimaka mata ta shirya bayan ta bashi ladan kyautar da ya bata, amma ita kanta ta san ta ce iyaka domin sai da ta ji bayan ta yana amsawa ya ƙyale ta. Sun shirya suka tafi gurin taron. Alhamdulillah komai ya zo cikin nasara da ikon Allah. Sannan ta samu kyakkyawan sakamako, amma bata fito da first class ba, amma sakamakon yayi kyau. Bayan an gama ne suka nufi gida cikin kamar jira yake a gama shagalin ya sako ta gaba da laulayi. Ga shegen jaraba, tana amai tana komai yana kwanciya da ita. Ihun mutane Saratu da Momi suka je tare da Hajiya Amarya suka fito. Amin ne ya kama direban da yake kai su da karama makaranta yana bata lollipop din shi a baki, yar shekara 5 da watanni. Aiko ya haukace ita dukar shi da girmomi ta ƙwace shi tare da kifa mishi mari. Daukar yarinyar yana kuka tare da zubiya a gaban sai na faɗin, wallahi Saratu ba fasika ba ce, ya Allah na tuba, ya Allah na gode maka. Kwaran direban yayi sannan ya shiga nema yarinyar visa sai kai ta gurin Sidra. Bayan wasu kwanaki ya kai ta, lokacin cikin Sidra ya tsufa sosai, don haka ta amshi yarinyar tare da haɗawa da nata tana musu addu'a. Komai ya karewa Alhaji Abubakar, kowa ya gudu ya bar shi sai Hajiya Sakina, amma ya koma wani iri sai a hankali. Haka ma Nadar ita ma ta lalace tas kamar ba ita ba, sauƙin ta iyayenta suna kallon yaran da suka haifa da Abubakar. Kasuwancin mahaifinta kuma Amir shi ya haɗa da nasa yana tuya mashi sakamakon ciwo da yake fama da shi, amma alhamdulillah. Kawar Nadara ta yi aure inda ta auri wani malamin Islamiyya don ta ce ba za ta auri ɗan mai kuɗi irin ta ba. Gwara wanda yake da addini. Yaran Hajiya Surayya sai da Alim ya tsaya da gaske domin aure ya so ya gagare su, don mazajen sun ɗan nemi rabuwa da su. Da ya gaya wa Alim shi ya ba shi shawara ya ba wa mazan su wani abu, za su riƙe su ko don wannan abu. Latifa ta yi aure, yaranta dai ta ki ba wa kowa, tana kallon su da ciwon abin da ubansu. Ummi ta yi aure, amma saboda matsalar satar nan ya hana ta zama. Sidra ta haihu lafiya inda ta samu yara maza a wannan karon, Kamil da Amin aka saka musu, ana kiransu da sunansu. Lantana da yaranta sun riƙe Sidra da hannu biyu. Kwance suke cikin sanyin jiki take kallon shi, sannan ta ce mishi makwana lafiya. Murmushi sannan ya ce mata haka yayi, amma kafin nan bari na gaya miki zai Saratu ta haihu ɗa namiji. Kai masha Allah zan je suna. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon zuwa sunan lafiya, ya ce mata tare da ja masa bargon kasancewar lokacin sanyi ne. Alhamdulillah, Ubangiji mun gode maka da ka ba mu damar gama wannan labarin a cikin wannan shekarar. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kuma kare mana zuri'ar mu, ka ba mu damar aikata alkhairi, ka taimake mu duniya da lahira. So mai saurare, mun gode, mun gode, mun.